إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ya ku bayin Allah, huɗubar mu ta yau Juma'a 18 ga watan Jumada al-Akhira, shekara ta 1443, 21 ga watan 1, shekara ta 2022. Takinta shine malamai na Allah su ne magada annabawa. Babu shakka malamai su ne waɗanda suke tsare mafi girman abin da ake buƙatar tsarewa ga rayuwar 'yan adam. Manyan abin da ake so rayuwar ɗan adam a tsare mata su guda biyar ne. Na farko shine addini, na biyu ita rayuwar kanta, na uku mutunci, na huɗu dukiya, sannan na biyar salsala, a tsare nasaba, kowa ya san ubansa ya san 'yan uwansa. To cikin waɗanda abubuwa guda biyar malamai suke tsare mafi girma shine addinin Allah. Ba don malamai ba da addini sai ya ɓace ko ya gurɓace ko ya lalace. Amma su ne waɗanda duk lokacin da aka so a gurɓata addini sai su yi gyara, duk lokacin da aka zo da ɓarna sai su faɗi ga mafita, duk lokacin da aka shiga matsala sai su ce ga hanyar da za a wuce. Babu wata al'umma wadda za ta yi rayuwa mai kyau ba tare da jagorancin malamanta ba. Malamai suke da fitilar da suke haska ma mutane a fita duhu, suke da basirar da suke gane inda ke akwai hatsari a can gaba kan hanya. Don haka su ne matsayin zuciya ga al'umma. Zuciya kuma ita ce wadda manzo Allah ke cewa idza salahat salaha al-jasadu kulluh wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluh. In ta yi kyau duk jiki zai yi kyau, in ta lalace jiki ya gama lalacewa. Matsayin malamai a Alƙur'ani da sunna matsayi ne babba. A cikin adam in ka cire annabawa babu waɗanda Allah ba matsayi kamar malamai. Kai akwai inda su kansu malamai ƙarƙashin tuta, su kansu annabawa ƙarƙashin tutar malamai Allah ya sa su. Lokacin da Allah yake shaida akan abin da fi komi girma a duniya, abin da fi komi nauyi a sikeli, abin da don shi aka halicce mu shine tauhidi. Allah ce shahidallahu annahu la ilaha illahu. Allah da kansa ya shaida shi kaɗai ne abin bauta. Wal mala'ikatu, mala'iku sun yi shaida don girman lamarin. Sai aka zo da shaidar mala'iku bayan ta Allah, sai ce wa ulul ilmi, malamai ma sun yi shaida. Kaga annabawa da manzanni suna wani ɓangare, suna cikin tutan malamai. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa fi hadhihi al-ayati dalilun ala fadli al-ilmi wa sharaf al-ulama'i wa fadlihim. A cikin wannan aya za mu ga matsayin ilimi da ɗaukakarsa da girmansa da darajarsa. Fa innahu law kana ahadun ashrafa min al-ulama laqaranahum Allah bismihi wasmi mala'ikati kama qarana ism al-ulama. Yace domin inda akwai wasu mutane masu matsayi da daraja gaba da malamai, to da Allah ya kawo kansa ya kawo mala'iku da wa'annan zai kawo, amma sai kawo malamai bayan su. Shi yasa Allah bai taɓa yarda a haɗa malami da wanda ba malami ba. Allah bai yarda da wannan ba, ya ɗauke shi babban zalunci. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Kace masu ilimi na bambanta da wanda ba su da ilimi, ba su dai ba daidai suke ba. Don haka sai Allah ta'ala ya bayyana yadda zai riƙa daga darajojinsu. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Allah yana ci gaba da ɗaga masu imani cikin ku da waɗanda aka ba su ilimi matsayi matsayi, daraja daraja. Allah kuma mai cikakken sani ne ga abin da kuke aikatawa. Don haka in ka cire manzon tsira wanda aka aiko mana, ba wani wanda ɗa'arsa take dole sai malamai. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Da'a ta abika ka ce ga yadda za a yi a yi, malamai kaɗai a haka nan.
Amma a da'a ta jagoranci da shugabanci da tsaye da alhukka, akwai kuma da'a ta shugabanni, su ma nan sun shigo ƙarƙashin tutar ulul ilmi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana matsayin malamai da manyan maganganu masu muhimmanci da ya kamata ya zama muna nazarin su. Hadisin Abu Darda wanda Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito, kuma hadisi ne da Tirmidhi da Albani sun inganta shi, sun kyautata shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shiga wata hanya ta neman ilimi, to Allah zai yassare masa ko hanyar shiga aljanna. In kana wurin neman ilimi, to kana kayan aljanna ne. Don haka duk wanda ya mutu wurin neman ilimi, to dan aljanna ne. Manzo Allah ci gaba da cewa kai mala'iku fa suna shimfiɗa fikafikansu wa masu neman ilimi saboda gamsuwa da abin da suke yi. Haka duk inda ka zauna kana sauraren ilimi, ko da wannan huɗu bace, mala'iku sun shimfiɗa fuka-fukansu ku hau, suna tawalu'u gare ku saboda girman abin da kuke nema na ilimi. Manzo Allah ce kai masu ilimi ilimi waɗanda ke sama da waɗanda ke ƙasa duk su ne masu istighfari. Haka in baka malami, kar ka haɗa kanka da malami. Wannan maganar manzo Allah ce. Su suna cikin istighfarin mala'iku. Manzo Allah ce hatta alhitanu fil ma, kai duk da kifayen da cikin ruwa suna yi malamai istighfari. Sai ce falalan malami akan wanda ya ɗaure kan saurin ibada kaman falalan wata ne akan sauran taurari. Da hasken wata da na taurari wani a gaba? To shi wannan gaba ɗaya rayuwarsa ya tare masallaci, shi ko wancan yana ce yawon yana yawan neman ilimi. Bambancin hasken su, ba shakka ibada haske ce, amma bambancin hasken su kamar bambancin tauraro da wata ne. Manzo Allah ce wa innal ulama warathatul anbiya, kai malamai fa su ne magadan annabawa. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, annabawa ba kuɗi suka bari a gada ba, wa inna ma warasul ilma, ilimi suka bari gado. Don haka gado ne da kowa na iya zuwa ya nemo shi. Faman akhadhahu akhadha bi hazzin wafir. Duk wanda ya riƙi ilimi, to ya riƙi babban rabo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Umama al-Bahili shi ma ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa matsayin malami akan mai ibada kamar matsayina ne da na ƙasan ku ko musulmi duka. Yanzu ko a Sokoto aka ce musulmi amma na ƙasa duka, wanda an fi shi komai, me matsayinsa? Musulmi ne mai la ilaha illa ko? To tsakanin matsayinsa da matsayin annabi daraja da wace? Manzala shi ya ce shi ne matsayin mai ilimi da mai ibada. Saboda ko ibada za ka yi, nemi ilimin sai ta yi guiding ɗinka. Sannan manzo Allah ya ce wa inna Allah wa mala'ikatahu wa ahlas samawati wal ardin hatta an-namlata fi juhriha wa hatta al-hut la yusalluna ala muallimin nas al-khair. Manzo Allah ya ce kuma Allah da kansa, mala'ikunsa, masu raya sama da mazauna ƙasa, ya ce kai har da tururuwa a cikin raminta, har da kifi a cikin tegu, duk suna addu'a ga mai karantar da mutane alkhairi. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito shi, ya inganta shi, shi da Malam Albani. Ubadat ibn Samit radiyallahu anhu ya rawaito hadisi mai nuna cewa lalle malamai suna da matsayi da ya kamata a girmama su. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man lam yujilla kabirana wa yarhaba saghirana wa ya'rif li'alimina haqqa. Baya cikin mu, baya tare da mu. Ya ko bani ya lalace da baya tare da manzon Allah. Wane ne? Manzo Allah ce wanda baya girmama babba a cikin mu, baya tausayin ƙarami a cikin mu, kuma baya kiyaye haƙƙin malami a cikin mu. Don haka ne Ibn al-Qayyim yake cewa su dai malamai su ne taurari waɗanda da su ake gano hanyoyi idan duniya ta yi duhu. Buƙatar da mutane suke da ita ga malamai tana sama da buƙatar su ga abinci da abin sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna hatsari da illar a taɓa mutuncin malamai ko a zage su. Kai zakara wanda yake cara da asuba mutane su tashi su yi sallah, a hadisin Zaid ibn Khalid, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi kada a zage shi domin yana tada mutane su yi sallah. To ina ga mai karantar da mutane da za su yi sallah?
Shi yasa ko a sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam na aje malamai a matsayi na daban, kuma yana bayyana muhimmancin su akan sauran sahabbai waɗanda su ba malamai ne ba, bayan Allah ne masu ɗibar iya abin da ya sawwaka, amma ba su sha suka ƙoshi kamar yadda sauran manya suke yi ba. To don haka malamai suka ce yana da hatsari ƙwarai da gaske mutum ya saki bakinsa yana zagin malamai ko yana cin mutuncinsu. Imam Ahmad ibn Hanbal ce: luhumul ulama'i masmuma, man shammaha marid wa man akalaha mat. Naman malamai guba ne, wanda ya shaƙe shi zai yi ciwo, wanda ya ɗanɗana shi zai mutu. Ma'ana, ko inda ake sukar malamai bai kamata mutum ya zauna ba. Ibnu Asakir rahimahullah yana da magana mai kyau wanda lokaci ba zai ba da dama mu ɗauko ta ba ita ma akan wannan babi, amma dai daga ƙarshe shine cewa ana gudun duk wanda ke sakin baki ya zagi malamai ko ya ci mutuncin su, zuciyarsa za ta mutu. Saboda me? Saboda haka Allah ya faɗa game da manzo, sai ce: falyahzaril ladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. To su wane ne malamai? Wa'anda ke da wannan matsayi da muka faɗi cikin littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'anda taɓa su yana da hatsari. Yau mun waye gari lokacin da kowa aka ga dama za a ce masa malam, boka ma malam ne. Kullum sun bugo mana waya mata kullum, bayan Allah, wallahi malam, na tambaye wani malami ya ce in kawo farin zakara, in kawo kaza, in ɗauki pant ɗina wanda na yi al'ada da shi, a yi wannan, a yi wancan. Sai ce ba fa malami ne, wallahi malam, wurin malami ne na je. To idan muna maganar malamai, muna maganar malamai na Allah waɗanda suka sanya ilimi da aiki tare da tsarkin zuciya da tsantseni, malamai waɗanda ba neman goyon bayan jama'a suke yi ba, neman yarda Allah suke yi, malamai waɗanda sunna suke riko da ita ba son zuciya ba, malamai masu karantar da ilimin shari'a ba masu shishigi a cikinsa ba, malamai masu tsayawa iya inda suka sani, ba masu tsallake iyaka su ba da fatawa duk yadda suka ga dama ba, malamai masu neman yarda Allah, ba masu neman amincewa da jin daɗin mutane ba. Irin waɗannan su ne Allah ta'ala ce: falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Masu tsaya su karanci addini don su fahimce shi, don su shiryar da mutane zuwa gare shi. Ma'ana, ba malamai waɗanda neman ɗaukaka kansu suke da ilimin, ko neman samun abin duniya da ilimin, ko neman biyan wata buƙata, ko neman fashe haushi akan wani ba. Saboda haka suna tsayawa iya inda Allah ya sanar da su. Wani ya zo wurin Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya bushara da bayyana sa a Madina, ana ganin ba wanda ya kai ilimin sa a lokacin sa. Sai ce: gafarta malam, da zo da tambayoyi. Ce: to bismillah. Ya tambaya ta ɗaya, ta biyu, har ya tambaya 30, guda uku kaɗai Imam Malik ya amsa masa. Sauran 27 fa? Ya ce ban sani ba. Ya ce: gafarta malam, tafiyayya na yau daga gari mai nisa, saboda an ce ba wanda ya kai iliminka. Sai ce: to ka sake koma ka yi tafiya mai nisa, duk wanda ka isko ka faɗa mishi ka isko Maliku baya da ilimi, abin da ka tambaye shi bai sani ba. Daga cikin sifofin malamai na Allah, masu ibada ne da tsoron Allah. Don haka su ne ga karatu, kuma su ne ga sallah, su ne ga azumi, su ne ga zikiri, su ne ga tilawa, su ne ga wa'azi da faɗakar da mutane. Masu ibada ne a kowane lokaci. Shi yasa Allah ya ce: innama yakhsha Allah min ibadi al-ulama. Allah ya ce su fa ne masu tsoron Allah, sai dai amfani da kalmar inna, masu kaɗai. Don haka ko kana ganin kana da tsoron Allah, in baka tsaya ka karanci sanin Allah ba, to tsoron Allah kafa yana da tasgaro. Don manzo Allah ya ce, don Ubangiji ya ce malamai su ne masu tsoronsa. Malamai su ne masu jihadi babba. Daman jihadi biyu ne.
Bil hujjati wal bayan wa bil yadi was sinan. Ana jihadi na baki na karantarwa, ana jihadi na hannu na takobi da makami don a tabbatar da addini ya tsayu. To malamai suke tsare da babban, kuma shine Allah ya fara umarta annabin sai yi. Allah ta'ala ce: walau shi'na laba'asna fi kulli qaryatin nadhira fala tuti'il kafirin wajahidhum bihi jihadan kabira. Da mun so, kowane gari sai mu tada manzo mai wa'azi. Manzo, kada ka yi da'a ga kafirai, ka yi jihadi da ƙur'anin nan, jihadi babba. Ashe kaga masu karantar da littafin Allah, masu karantar da sunan manzo Allah, babban jihadi ne suke yi. A taƙaice, babu wata daraja ga ɗan adam da ta kai ta annabawa. Bayan annabawa, babu wata daraja wadda ta kai ta magadansu, saboda suke karantar da mutane hanyar da za ta kai su ga tsira a duniya da gobe alkiyama. Daga cikin abin da zai bayyana maka matsayin malamai shine in kana neman gyara alaƙar ka da Allah, su kake nema. Ashe ko duk wanda kake sa shi tsakaninka da Allah, ai babu wata daraja da ta kai wannan. Wannan yasa ya zama wajibi ga malamai su kare wannan girman da Allah ya ba su, kada su tozarta kansu wajen neman abin da Allah ya ɗaukaka su a kansa. Ina sha'awar kowane malami ya karanta, ya fassara, ya bayyana, ya yi nazari, ya haddace ƙasida Abdulaziz al-Jurjani, Alƙadi al-Jurjani, fitacciyar kasidan nan wadda ke cewa: yaquluna li fika inqibadun wa innama ra'aw rajulan an mawqifi dhulli ahjama. Kasida ce mai tsawo mai daɗi wadda a cikin take cewa: walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum walau azzamuhu fi nufusi la'uzzima walakin ahanuhu fahana wa dayya'u muhayyahu bil atma'i hatta tajahama. Kasida ce da ya kamata kowane malami ya nazarinta don ya gano waɗanne irin ɗabi'u ya kamata ya mu'amala da su, ya kamata ya zauna da mutane. To masu karɓa sunan malamai alhalin ba su da ilimi, babu wanda kai hatsarin su ga jama'a. Wa ma aktsarahum fi hadha al-yawm, da ya kai yawan su a yau, suna da yawa matuƙa, domin an cimma inda Ibnu Umar ko Ibnu Mas'ud yake cewa: innakum lafi zamanin kasirun ulama'u qalilun khutaba'u wa sayati ala nasi zamanun qalilun ulama'u kasirun khutaba'u. An kusa kai lokacin da za a cimma wani lokaci da ya ce yanzu kuna da malamai birjik, amma masu magana kaɗan ne. Za a cimma lokacin da babu malaman sai 'yan kaɗan, amma kowa magana yake da sunan ilimi. To mun kai wannan zamani. Don haka ya wajaba mutum ya san ina ya ɗaure dabbarsa, ma'ana ina ya ɗaure addininsa. Inna hadha al'amra din. Sai kasa suke cewa: innal isnada min ad-din walau lal isnadu laqala man sha'a ma sha'a. In aka ce kowa a bashi dama ya faɗi abin da ya ga dama ba sai da ilimi kwakwara ba, to akwai matsala, musamman ƙarƙashin gwamnatoci da hukumomin da tsare addini baya cikin ajandarsu. To malamai sun gadi annabawa ne saboda ilimin annabawan da kuma tafarkinsu. Shi yasa yake da kyau kuma yake wajibi su sifaitu da sifofi kamar haka. Na farko, malami ya yi ƙoƙari ya zama mai ikhlasi, mai tsarkin zuciya, mai neman yarda Allah akan yardan mutane. Na biyu, ya zama mai tsoron Allah, ya zama mai kiyaye dokokin Allah, tunda Allah ya faɗa cewa innama yakhsha Allah min ibadi al-ulama. Saboda zaman ka malami ma bai tabbata sai za ka yi tsoron Allah tare da kai. Na uku, ya zama mai tsantseni, mai hattara, ba mai kutsawa ga duk abin da ya ga dama ba, ba mai sakin magana ba tare da ya tantance ta ba, ba mai ba da labari wanda bai da haƙiƙani game da shi ba. Na huɗu, ya zai yana tsaya iya inda ya sani, iya abin da ya iya. In fiƙihu ka iya, karantar da fiƙihu. In ka iya wa'azi, ka haddace hadisai na faɗakarwa game da alƙiyama da kabari da mutuwa da sauransu, shi ka karantar da mutane. In kuma ka san Alƙur'ani sani na ƙwarai, kai tafsiri. In ka san hadisi, babu laifi ka karantar. Kowa ya tsaya inda ya sani, kar malam ya koma encyclopedia komai komai da ruwanka. To abin da ake jin tsoro, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ku faɗi abin da ba ku sani ba game da Allah. Na biyar, malami ya kauce ma girman kai, ya zan mai kankan da kai, ya zan abokin jama'a. Kada ya ɗauki kansa irin yadda masu mulki Suke shi mulki da ɗaya daban yake, duk da ko na Annabi Sulaimana ne, amma shi malami ba mai sarauta ba ne. Don haka kada ya ɗaukan makansa abubuwa na masu mulki da iko da sarauta da ƙasaita da girman kai da ture mutane. Shi magadin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda baiwa ku yanga za ta kama hannunsa da je da shi wani wuri ta ce ga sunan, ga abin da sun kai min nan, kai musu faɗa. To mahi muhimmanci shine ya zama mai kyautata alaƙarsa da Allah, mai ibada. Ku duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ma zuwan wahayi tarewa ya a cikin daji a kogo shi kadai, baya tare da kowa sai Allah, yana bautar Allah. To idan malamai suka tsare wannan, su ma al'umma ya kamata su san, ya kamata su kansu malaman su san ko menene wajibin su ga mutu. Wannan na ƙarshen kansu ne. Abu da farko, su riƙa bayyana mutane gaskiya. Allah ta'ala ce: "La tubayyinunahu lin-nasi wa la taktumuna." Wallahi lallai ku malamai ku bayyana wa mutane gaskiya, kar ku ɓoye musu. Daga cikin wannan, su bayyana mutane yadda za su gyara alaƙa da Allah, su bayyana mutane yadda za su samu maslaha su ta duniya, sannan su zama masu taimakon gaskiya da gaskiya, su taimaki gaskiya ba da ƙarya ba, su taimaki gaskiya ba da yaudara ba, su taimaki gaskiya ba da ƙage da ƙazafi ba, su taimaki gaskiya da gaskiya. A nan ya zama wajibi malamai duk lokacin da aka zo da ta shubha wadda za ta lalata sha'anin addini, ko ta gurɓata aƙida, ko ta ɓata tarbiyya, to wajibin malamai ne su buɗe baki su yi magana. Kuma idan al'umma ta shiga wani yanayi ko wata matsala, ya zan malamai su ne da suka fi kowa nuna damuwa a kanta da bayyana matakan ɗauka a kanta da karantar da mutane yadda za a samu fita daga gare ta. Sannan malamai su yi ƙoƙari za akwai haɗin kai tsakaninsu. Yana cikin babban tarkon shaiɗan ga malamai. Ibn al-Jawzi ya yi littafi sunansa Talbisu Iblis. Kowane gungu na jama'a sai da ya faɗi wace ƙofa shaiɗan yake biyo musu. To da ya zo ga malamai sai ce babban abin da shaiɗan yake sa musu shine hasarar juna, ƙyashin juna, nisantar juna, rashin haɗa kai su taimaki addinin Allah tare. To wajibi ne ga malamai su zama masu kusantar junansu, masu haƙuri da junansu, masu neman fahimtar junansu, sannan masu haɗa kai domin su ciyar da addini gaba. Na yi amanna inda malamai suna magana da murya ɗaya, wasu al'amuran ba su kasance da suke kasancewa ba. To idan malamai sun yi wannan, mu sani dole ne mu ƙaunace su, mu so su don matsayinsu da Allah ya ba su, mu so su don matsayinsu na wakilcin da suke ma babban masoyinmu, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina zaton idan akwai so a zuciya, duk da ɗan saƙo wanda ya zo daga masoyi muhimmi ne. Ku tambayi saurayi lokacin da yake da budurwa, mai kawo masa wasiƙar ta kaɗai yana da matsayi a wurinsa ko baya da? Na biyu, mu kare mutuncinsu, mu daina leƙen asirransu, mu daina tonon kurakuransu, mu daina ƙoƙarin ala dole sai mun fito da abin da zai ɓata su, domin idan muka ɓata su, mun ɓata abin da suke da shi. Wannan abin kuma saƙo ne na Allah, kuma wato gado ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu zama masu nasiha gare su. Babu laifi in malami ya ba daidai ba, a lurar da shi, amma a lurar da shi da mai kyau, ba da cin mutunci da zagi da zuwa a social media ana raha da nishaɗi a kansa ba. Sannan kada mu bari mu kunna wutar gaba tsakaninsu. Wani lokaci fa almajirai da mabiya da kansu suke rura wutar gaba tsakanin malamai. A ɗauki maganar wannan a kai ma wancan, a ɗauki fatawar wannan a buga ma wancan. Sannan na ƙarshe, mu taimake su wajen isar da saƙon Allah. Duk hanyar da malami zai iya isar da saƙon Allah, wajibi na al'umma ta taimake shi ga wannan hanyar. Daga riƙon kansa, ya kamata malamai yanzu suna da matsayin da suna cin abinci mai kyau, suna sa sutura mai kyau, suna hawan abin hawa mai kyau, suna kwanci wuri mai kyau. Don me? Don wannan kaɗai ke nuna eh, mun yadda suna da matsayi da daraja a cikin mu. Amma ba ya zan duk wanda Allah ya sutura cikin malamai muna jan haushinsa ba. Ya aka yi malami da wannan? Har yau nikan tuna wata magana da wani babban mutum, ni dai a guri na ta bashe shi. Ya ce malami ne amma da salula. Lokacin salula tana da matsayi da daraja. Da yau mai tura baro ma yana da salula. Ya koyi wa musulmi, wannan huɗu ba kira ce ga musan matsayin malamai wanda Allah ya ba su, mu taimake su don su sauke nauyin da yake a kansu.
Kuma yana cikin abin da ya kamata masu jagoranci al'umma, hukumomi, su sani shine cewa babu wanda yake ba da gudunmawa ga zaman lafiyar al'umma da ci gabanta kamar malamai, saboda suke koyar da tarbiyya, suke koyar da tsoron Allah. To da tarbiyya da tsoron Allah suke sa a zauna lafiya. Duk wannan rashin tsaro da kake gani, da a kaddara duk malamai an sa sun yi shiru sun daina wa'azi na wata 6, to wallahi zai ninka ne ninkin ba ninki, babu iyaka. Don haka ya kamata hukumomi su ma su zamo cikin masu tallafawa malamai da agaza musu da kyautata musu don isar da saƙon Allah. Sannan na ƙarshe, a sani addu'ar malamai tana da tasiri, saboda su suka san hanyoyin da manzo Allah yake bi ya nemi yarda Allah, ya nemi hucewa hushin Allah, ya nemi sasantawa da Allah. Shi yasa wani sarki daga cikin magabata ya taɓa kiran ministansa suka duba budget, sai ce na malamai ya yawa. Sai ce a'a, a ƙyale su. Aqamtu laka biha jundan la turaddu sihamun bil ashar. Shi yana ganin sojoji a ƙara musu, ya ce wannan sojoji ne masu kiran Allah lokacin sahur, babban runduna ce wadda Allah na kare mana musiba da yawa da ita. Ha kuma wannan huɗu ba kira ce ga asanca malamai ba masu mai ba ne, amma fa sun fi kowa cancanta su bi Allah, su darajta shi, su ji tsoronsa. Don haka kada malami ya yadda ya kira zuwa ga asabiya, ya faɗi gaskiya ba don Allah ba, don bai wata buƙata tasa, ko don fashe haushi akan wani wanda baya so ko wanda baya shiri da shi. Dole ne malamai su zama masu adalci a cikin faɗin gaskiya, ba faɗin gaskiya kawai ba, masu adalci a cikin faɗin gaskiya, masu nasiha wajen faɗinta, ba masu tozartawa ba, masu neman maslaha a cikinta, ba masu neman ɓanna da ta da fitina ba. Idan ba haka ba, su ma fa malamai suna cikin hatsari babba. Ina tuna koyaushe maganar Ibn Taymiyyah rahimahullah da yake cewa mutanen duniya kashi huɗu ne, duk uku 'yan wuta ne, guda a 'yan aljanna. Ya ce waɗanda suke neman girma suke yaɗa ɓarna, abin da mafi yawan sarakuna da masu mulkin kafirai ke, ga ɓarna ga neman girma, ya ce wannan 'yan wuta ne. Sai ce da waɗanda suke ɓarna ba su neman girma, da yawan fasikai masu zina, masu shan giya, ba su ɓarna ma ƙasa, ma al'umma, amma ina nufin ba su neman girma ga al'umma, amma suna yaɗa ɓarna. Sai ce da masu neman suna amma cikin gyara, yana nufi da malamai, shi fa gyara yake kawowa, gaskiya ce yake faɗi, amma ba don Allah ba, ba don addinin Allah ya ɗaukaka ba, ba don al'umma ta samu gyara ba, a'a, don a ce shi wani ne, don a ce shi baya da tsoro, don a ce shi ya isa, don a ce shi na Allah ne. Malam sai ya karanto aya, ya ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce aljanna muna ba da ita ne ga wanda ba su son girma a ban ƙasa, ba su yaɗa barna. Saboda haka ko gyara kake watsa, in kana son girma, baka fita daga tarkon wannan aya ba. Ya koyan wa musulmi, akwai wasu masu da'awa da suka bayyana a nan Najeriya, waɗanda a da muna jin ɗure su a ƙasashen Larabawa. Suna kiran kansu Ahlus Sunna, suna jingina ga salafiya, amma ba su da himma sai wajen tozarta malaman sunna. Suna karantar da mutane cewa duk malami mai karantar da sunna matsala gare shi, ɗan bid'a ne. Ba su da aiki sai kushe ƙoƙarin malamai da bayyana ayyubansu, haɗi da yi musu ƙarya da ƙage. Kwanan nan na ji wani cikinsu ya yi kaset kaset wai akan ayyuban Dr. Ahmad Ibrahim Bamba. Sun yi wannan ga Jafar, sun yi ga Albani, rayayyun ma ba su bari ba. To ya zama wajibi a tsoratar daga irin wannan mugun aiki da suke, kuma a faɗa masu mutuncin malamai guba ne, wallahi ba a cansa a zauna lafiya, kuma ba a cika ciki da shi a yi ƙarshe mai kyau. Muna son kuma su sani cewa da haka fa suna taimakon ajandar maƙiyan Allah ne. Maƙiyan Allah ba su da ajandar da tafi su raba mutane da malamai, don da ka raba mutane da malamai, kamar ka raba su da Allah ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya ƙwace ilmi kai tsaye, amma yana ɗauke ilimi da ɗauke malamai, sai an zan babu malami, sai mutane su riƙi jahilai su sa su gaba, A riƙa musu fatawa suna ba da amsa da ɓata, suna ɓatarwa, suna ɓatar da mutane. Inda waɗannan yara suka samu babban matsala ita ce, su idan suka soke ka ko suka ga wani aibi gurinka ko suka ci sa'a kayi wani kuskure, ko da ga tasu fahimta ne, to duk sauran alkhairinka ya zube, baka da alheri ko guda. Imam Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 5, yana cewa: summa innal kabira min ulama'i, babba a cikin malamai, idza kasura sawabuhu, idan daidan sa yayi yawa, wa ulima taharrihi lil haqqi, aka san yana ƙoƙarin bin gaskiya gwargwadon iko, wattasa'a ilmuhu, ilimin sa ya yawaita, wa zahara zaka'uhu, basirarsa ta bayyana, wa urifa salahuhu wa wara'uhu, aka san cewa na Allah ne gwargwado yana tsantseni, wattiba'uhu, aka san yana ƙoƙarin bin sunna, yughfaru lahu zalaluhu. Yace ƙawata a yafi kurakuransa, ba a ce bai tuntuɓe ba, ba masumi ba ne. Wala nudallilhu wala natrahuhu wa nansa mahasinahu. Yace irin wannan ba za mu ce masa batacce ba, ba za mu yi watsi da ayyukansa na alkhairi ba. Na'am, wala naqtadi bi fi bid'ati wa khata'ihi. Yace eh, amma ba kuma ba za mu bi sa a inda ya kurin ba. Wa narju lahu tawbata min dhalik. Daga ƙarshe, al'ummar musulmi, har yau dai matsalar tsaro ita ce babbar ajandar mu wajen du'a'i da neman sa hannun Ubangiji. Shekaran jiya Laraba na ji gwamnan Niger a wata hira da BBC suka yi da shi, yana ce a cikin wannan wata na Januwari, ga shekaran jiya Laraba 19 ga watan fa, ke cikin wannan wata na Januwari an kai hari a yankuna 300 a cikin jiharsa, an sace sama da mutane 200, an kashe sama da mutane 220, cikin su har da jami'an tsaro 25 da 'yan sa kai 30. Saboda haka babbar ajandar mu ga addu'a don Allah ta zama ita ce neman sa hannun Ubangiji ga wannan al'amari. Abin karuwa yake har yanzu ba raguwa ba, duk da irin ƙoƙarin da muna ji muna gani jami'an tsaro suke, duk da isowar manya-manyan makaman da ake ganin wai kamar da rashin su ne yasa ba a ci nasara ba. Saboda haka abin nan akwai buƙatar sa hannun Ubangiji a ciki. Muna kira ga 'yan siyasa da mahukunta, don Allah su daina siyasantar da sha'anin tsaro. Akwai wani abin da ya bayyana yanzu, shine jami'ai su kama ɗan ta'adda, su watsa firar da suka yi da shi, wanda wannan firar kamata ta zamo jagora gare su wajen cin nasarar aikinsu, amma sai a watsa ta da zimman biyan wasu bukatu na siyasa da cin mutunci duk wanda ake son cin mutuncinsa. Wannan shi kansa cin amana al'umma ne, kuma kasawa ne a cikin aikin da aka jibinta musu na tsaron rayuwa da jinai ne da mutunci da dukiyoyin jama'a. Kuma yana da kyau su sani akwai ranar haɗuwa da Allah, kuma duk yawan mu gaba ɗaya guda guda Allah zai dube mu, guda guda Allah zai mana hisabi, guda guda Allah zai hukunta mu. To da yake an fara kaɗa gangar siyasa bayan shigo wannan sabon shekara ta 2022, yanzu kana iya cewa komai ma sai an sa siyasa a cikinsa. Wannan satin da yake karewa an karkatar da hankulan mutane zuwa ga ziyarar da mataimakin shugaban ƙasa ya kai ta ta'aziyya a masallacin Dr. Ibrahim Ahmad Ibrahim Bamba. Wai ya shiga da takalmi. Kun ga shi bai saba shiga cire takalma shiga coci ba. Ya je da wasu musulmi, su ma ba su cire takalminsu ba. Amma dai duk da sai da aka siyasantar da wannan lamari. To yadda aka siyasantar da wannan, komai a ƙasan nan daga nan zuwa zaɓe za ku ga ana siyasantar da shi. To mu ji tsoron Allah, mu dubi girman Allah, mu riƙa la'akari da maslahar al'umma. Kuma idan aka zo tsayar da 'yan takara, awa Allah a dubi maslahan mu. Kullum yana da kyau mu sani ba mu fa da iko ga tsaye da 'yan takara. Jagororin siyasa ɗaya da wannan iko. To kullum muna kiran su ji tsoron Allah, su sani cewa Allah zai musu hisabi kan wannan. Ya ku al'umma musulmi, mu ci gaba da istighfari da ba Allah haƙuri. Abubuwan da muke na tsokana fushin Allah a ƙasar nan kullum ƙaruwa suke. Jiya na kalli wani bidiyo da ya sa ni hawaye na wani mai suna Abdulmalik Tanko, mutumin Kano, malamin makarantar boko, wanda ya sace ɗalibarsa, yariya kyakkyawa 'yar shekaru 5 mai suna Hanifa. Yau na ga bidiyon ta da safe, na taɓa ganin shi da daɗewa kamar 'yan watanni baya. Tana cewa in za a mata aure ga abin da maganganu sai ka yi hawaye saboda tausayi. Muna da 'ya'ya, mun san abin da muke ji ga 'ya'yan nan. To ya suke ji iyayenta? Malamin makarantar ta ne, Ta boko ya zo gidansu ya sace ta, ta taso da islamiyya ƙofar gidansu, ya ɗauke ta da agwagwa ya kai ta gidan shi sati 2. Sannan ƙarshe ya ba ta maganin ɓera. Da kanshi ba ana firar shi yake faɗi, na ga bidiyo yana nan yana yawo, yake faɗin cewa maganin ɓera ya bata ta ci ta mutu. Sannan ya daddatse ta saboda rashin imani, ya sa abu ya turbuɗe ta sati 3. Sannan Allah ya tona asirinsa, sai da aka tona kabarin. Abin babu kyawun gani. Haka ita ma wata kyakkyawar yarinya ya ƙasa da shekaru 8, diyar wani attajiri a Zaria, jiya daga ana ba da sanarwar cewa an sace ta, ita ma an kashe ta. Dubi rashin imani da tausayi saboda Allah. Wallahi ji har cikin dare, har tsakiyar dare ina jimami da bakin cikin wanda ba da yake da dare ne nake karantawa. Ku dubi bakin cikin da shugaban halitta ya shiga lokacin da ciwon ajali ya kama ɗansa Ibrahim, ya irin kalaman da yake furtawa: Innal ayna la tadma wa innal qalba la yahzan wa inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Ido na hawaye, zuciya na damuwa, amma ba mu faɗin komai sai abin da ke yarda da Allah. Ibrahim, muna baƙin cikin rabuwa da kai. Wannan fa mutuwa ce salon alon a gabansa. To ina ga wanda aka ɗauke yaro, aka je aka bashi guba, sannan aka daddatsa jikinsa saboda Allah. Muna irin wannan tsokanar fitina, ya za a yi ƙasa ta zauna lafiya? To har yaushe za mu ci gaba da zama a haka? Akwai wani matashi shi ma a Maiduguri, ɗan NGO ne, kuma dukkan waɗannan musulmi ne, Huzaifa Adam sunan shi, ɗan Maiduguri, wanda ya samu ƙaramar yarinya ya budurwa IDP camp, an kashe uwayenta, ya yi mata fyaɗe, ta yi ciki, ya lafta mata duka, saboda baƙin ciki ta je ta kashe kanta. Shi ma wannan shekaran jiya ya faru. To me yasa irin waɗannan ayyuka na ta'addanci suke taiwata a wannan ƙasa? Yaushe za mu zauna a ce kullum sai dai a kara muna a ce an yi laifi, ba mu gani an yanke hukunci? Yaushe kuma za a daina inda ba za a yi hukunci ba? Muna kira ga gwamnatin jihar Kano, musamman kan wannan yaro, wannan mutum kai Abdulmalik Tanko. Muna kira gwamnatin Kano ta bi kadin shari'arsa. Muna kira ga alƙalan Kano su tabbatar da an yi shari'an nan tun musulmi na jin zafin wannan al'amari, a yanke, kuma gwamnan Kano ya zaratar, duniya ta gani yadda ya yi filla-filla da a ɗaure shi, a yi masa hukuncin da shari'a ta ci. Shi yasa a shari'a kisasi ba wai mustahab, kisasi wajibi ne. Kisa dole ne a rama shi. Sannan kuma ba a yadda a yi shi asirce ba. Sai Allah ce wale shad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Dole a tara jama'a a yi kisasi. Saboda haka gaskiyar magana, al'umma dole ne ta dawo ma gaskiya, dole ne a yi gyara ga dokokin Najeriya, dole ne masu shari'a su sa tsoron Allah, dole ne mahukunta su ɗauki mataki kwakwara. In ba haka ba, in tana cin wani shekaran jiya da jiya, wallahi gobe gidanka za ta yi. Allah kai muna gafara. Mun yi rashin wazirin Tambuwal shekaran jiya, ɗaya daga cikin dattawan wannan jiha. Muna roƙon Allah ɗauke sarki masa gafara. Mun yi rashe-rashe da yawa a kwanukan nan, wasu mun faɗa a satukan da suka wuce, wasu ma cikin satin nan ma sun faru. Muna roƙon Allah ya gafarta musulmi gaba ɗaya. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka rahamshe mu, Allah ka sa mana da aminci da zaman lafiya. Allah ka ba mu ikon tuba, ka karɓi tuban mu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه وعلى يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.